Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, ya ‘yan uwa masu kallona masu albarka a wannan majalisi namu mai albarka mai taken hassada ga mai rabo taki ne, a wannan tasha taku mai albarka ta African TV 3, manyanku da ƙanananku, mazanku da matanku, musulmanku da wanda ba musulmai ba, ina muku gaisuwa da fatan alheri irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A zaman da ya gabata na ɗauko cewa Allah shine kaɗai masanin gaibi, shine kaɗai wanda ya san abin da ke ɓoye. Bayan Allah subhanahu ta'ala babu wanda ya sani. La malikun muqarrab wala nabiyyun mursal. Mala'ika da ya fi kusa da Allah Jibrilu ma bai sani ba. Haka na annabawan Allah, zaɓaɓɓun Allah, fiyayyun al'umma ba su sani ba. Ballantana wani ya zo ya ce maka ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da zai faru gaba. Akwai abin da hasashe na ilimi ya kawo su, ilimi ne kuma ba dole ba ne ya yi daidai. Kamar yadda ake cewa za a yi zafin rana, ruwa zai sauka a gari kaza a kaza, wannan hasashe ne. Matsagoron sanin ilimin abin da ke ɓoye yana wajen Allah. Wallahi duk wanda ya ce ya san gaibi, ya san abin da ke ɓoye, kafiri ne, baƙin kafiri, mugu ma. Wanda ya imani da ce akwai waɗanda suka san gaibi, sun san abin da ke ɓoye, su ma kafirai ne. Yana daga cikin abin da ke fidda mutum musulunci kuma ya dawwamar da shi a cikin wutan jahannama. Ya ɗauko sifa ta Allah ya yi tarayya da ita ga wani. Shi kuma Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Wanda ya haɗa Allah da wani a cikin abin da babu wanda ya cancanci wannan abun ya kaɗaita da shi sai Allah, to Allah ya haramta ma wanda ya yi wannan abun aljanna, makoman shi yana wuta, kuma azzalimi ba mai taimaka masa. Saboda shi gaibi Allah ne kawai ya san gaibi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah ne kawai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Faqat ma ana illa hadha nadhir wa bashir liqaumin yu'minun. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban iya mallaka wa kaina wani abun amfani kun kare wa kaina wani abin da zai cutar da ni illa masha Allah, sai abun da Allah ya so. Da na san gaibi, da na san abin da ke ɓoye, in ji Annabi sallama, da na yawaita alkhairi kuma da babu wani sharrin da ya same ni. Manzo fa Allah an je yaƙi a Uhudu, an fasa masa goshi, an masa rotse, an karya masa haƙori, ya je Ta'if an jijji masa ciwo, abubuwa da yawa. Da Annabi ya san gaibi da bai yadda wannan abun ya same shi a wannan ranan ba, sai in an yaƙin sai an zo daidai waje ya ce to a tashi haka. Ya ce ni ba komai ba ne, ni Muhammadu bambanci na da ku, ni nadhirun mai wa'azi ne kawai, wa bashirun da mai gargaɗi ga wanda suke imani. Saboda haka a hadisi na Jibrilu alaihi salam da ya ce fa akhbirni ani sa'a, Jibrilu ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi islam, ya gaya masa musulunci. Akhbirni anil iman, ya faɗa masa.
Akhbirni anil ihsan, ya faɗa masa. Da ya ce akhbirni anil sa'ati, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kai Jibril da kake tambaya ta yaushe kiyama za ta zo, ai kafi ni kusa da Allah. Wanda aka tambaya ai bai fi wanda ya tambayan sani ba. Kai da kake kusa da Allah baka sani maballe ni. Sai dai ya ce fa akhbirni an amarata, ya ka alamomin tashin kiyama. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mafatihul ghaibi guda biyar ɗin nan, mukullan gaibi, babu wanda ya san su sai Allah. Duk wanda ya ce ya san su kafiri ne. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Sani yaushe alkiyama za ta zo yana ga wajen Allah. Babu wani wanda zai hasashe ya gaya maka. Babu wani wanda zai ce maka a BBC ran kaza kiyama za ta zo, ko a South America, ko a BBC, ko a Faransa. Wa yunazzilul ghaith, saukar da ruwa da sanin ɗigo nawa za a saukar a ƙasan da kake, yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne, yana ga Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, wanda sanin abin da mahaifan mace zai haifa tun kafin a yi cikin. Ka samo yarinya ƙarama 'yar shekara 2 ka ce wannan mahaifanta za ta haifi 'ya'ya kaza, dogaye kaza kaza, babu. Wannan al'amari ne na Allah. Ko sanin maniyin nan da aka ɗiga a mahaifa, miji namiji ne, mace ne, dogo ne, gajere ne, mai jiki ne, luti ne, siriri ne, baki ne, fari ne, wankan tarwaɗa ne, menene, wannan yana ga Allah. Likitoci suna gane abin da ke ciki ne kawai bayan ya fara ya zama halitta, su auna su gane. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan. Babu ran da ya san abin da zai samu gobe. Duk wanda ya ce maka za ka samu gobe kaza kaza, ƙarya yake. Wala tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Babu ran da ya san inda zai mutu. Wannan al'amari na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah da ya kissanta mana kissan Yusuf ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum. Haka nan kissa annabi Isa alaihi salam da Maryam. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Can ma ya gama annabi sallallahu alaihi abin da ya faru da Maryam da Zakariya da Yahya da menene duka, Allah ya ce al'amari ne na gaibi, da ban bawa da ba a gawa annabi ba aka sauka Qur'ani da ba mu sani ba. Shi ma haka wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana abuhuma wa kana tahtahu kanzun lahuma. Can daga ƙarshe fi akhiril qissa wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Wa ma fa'altuhu an amri, ba ni na yi ba, da izinin Allah ne. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kaza ya ce bi iznillah. Ubri'ul akmaha bi iznillah. Haka Allah subhanahu wa ta'ala shine kawai ya san gaibi. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, kissar Annabi Yusuf in ka ɗauke ta ta ishe ka kissa da ganin ikon Allah da ƙuduran Allah. Ta ishi iyaye masu nuna bambanci tsakaninsu da ‘ya'ya, ko masu matso da ‘ya'ya su yi watsi da waɗansu, wani yana haddasa matsala. Shi yasa wani sahabi ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ka shaida na ba wa ɗana kyautan kaza, wata baiwa. Manzon Allah ya ce, a kana da waɗansu ‘ya'yan bayan wannan? Ya ce eh. Ya ce dukkan su ka musu irin wannan kyauta? Ya ce a'a. Ya ce inni la ashhadu ala zurin, la ashhadu ala zurin, Ba da shaida akan ƙarya. Ya ce ko kyautar ka ba ma sauran ‘ya'yanka ko ka karɓe ta daga wannan, duka su zamanto ba su da ita. A wata riwaya manzo Allah sallallahu ne, shin kana so su maka biyayya da da'a daidai wa daidai? Ya ce to ka ba ma kowa irin abin da ka ba wannan ɗin ko ka janye na wannan ɗin. Bambanci ga ‘ya'ya, shi nuna bambanci ga ‘ya'ya wataƙila shi ke kawo irin wannan. A nuna maka ‘ya'yan kishiyoyi kuma yadda suke, a nuna maka ɗan adam yadda yake shirya, yadda hasada take jawo shi ga yin ta'asa, a nuna maka mutumin da Allah ya so shi da abu ba wanda isa ya tsare, Allah ne mai bayarwa. Kisa Annabi Yusuf kisa ce ga iyaye, kisa ce ga 'yan kishiyoyi, kisa ce ga masu sarauta, kisa ce ga 'yan kasuwa, kisa ce ga masu mulki, kisa ce ga masu zaman kurkuku, kisa ce da yadda Allah yake jarraban bayin Allah, musamman ma annabawa da mata. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waɗanne ne ashaddun nasi bala'an ya Rasulullah? Qala al-anbiya. Waɗanne mutane ne Allah fi jarrabawa ya manzo Allah? Ya ce mu annaba. Sai mai tambaya ce sai suwaye? Sai suka ce wanda suke biye da ni da imani. Sai suwa? Sai ce al-amsal fal amsal. Duba inda Allah yake jarraba annabawansa, tsananta azaba da jarraba a gare su. Ka yau idan Allah ya jarrabe ka da wata musiba, sai ka ƙi sallah, ka yi ridda, ka bar musuluncin. In wani abu ya same ka, ka ƙi tawakkali da mai da al'amuranka ga Allah, sai ka shiga bokaye da ‘yan duba. Idan wani abu ya jarrabe ka ya kubuce maka, sai ka nuna damuwa har jininka ya riƙa hawa, ka samu bugun zuciya, ka faɗi ka mutu. To nan kisan ya ‘yan uwana musulmi ta zamanto mana abun wa'azi ne da abun la'akari yadda za mu koma ma Allah mu ga ikon Allah da ƙudura Allah. Ba kissa ba ce ta batsa waɗanda kamar yadda waɗansu suka ɗauke ta, a kawo kissa ne kawai na Annabi Yusuf da matan nan inda ta neme shi da menene, a ji daɗi a ji sha'awa shi kenan, ba a ɗaukan darasin da ke wajen. Wani ma malami ya ce inda matan nan suke yanka hannu, in je wani fashi kuma lokacin da Annabi Yusuf ya fito suke yanka hannayen, suke yanka abun yankan na har suka yanka hannayen su, daga ranar ne aka samu zanen hannu. Ku duba wani tafsiri. Shi Annabi Yusuf a lokacin bai da zanen hannu kenan. Su ma matan ma ba su da zanen hannun sai ranan. Jama'an da aka yi kafin Annabi Yusuf duk ba su da zanen hannu. Wannan ba fassara ba ce ta daidai. Allah mun roƙe ka, duk abin da za ka bamu ka bamu ta dalilinka. Ya Allah, duk abin da za ka jarrabe mu da shi ka jarrabe mu da abin da za mu iya ɗauka. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu gano kurakuransu daga lokacin da masu tuba daga lokacin da suka gano kurakuransu. Allah ka sanya ma iyayenmu su zamanto masu afuwa da haƙuri kamar yadda baban Annabi Yusuf, da masu tawakkali da mai da al'amura ga Allah. Ka sanya ‘yan uwa su zamanto masu haƙuri, masu tuba da neman afuwa. Ka sanya mu kamar Annabi Yusuf masu rangwame da haƙuri da afuwa da yafiya ga ‘yan uwa. Ya Allah, ka raba mu daga sharri da fitina irin na shaiɗan. Allah mun roƙe ka, Allah ka jarraba mu da abin da za mu iya. In ka jarrabe mu kuma ya Allah ka ba mu nasara. Allah ka gafarta mana. Allah ka sanya mu aljannanka. Allah ka sanya mu a rahamarka. Abin da muka yi in akwai kuskure daga gare ni ne, daga shaiɗan. Akwai manyan malamai da manyan ɗalibai masu ilimi, a mana afuwa, ba da gangan ba ne. Wataƙila un ja aya un yi kuskure. Wannan ƙur'ani mu'ujiza ce, haka ƙur'ani yake, mu'ujiz ne. Sannan kuma Allah haɗa mu a gidan rahamarsa. Abinda muka faɗa daidai wannan daga Allah ne, taufiki ne na Allah. Allah Ubangiji ya sanya ku cikin masu tunawa da ni a addu'o'inku. Sunana Muhammad Tukur Adam Almanar. Ku sanya ni a cikin addu'o'inku kullum lokacin da kuka ga shirina. Ina buƙatan addu'o'inku.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kanatu Afrikiya da suke yada wannan abun, Allah musu albarka. Masu ɗauka a kyamara, Allah musu albarka. Allah sa ladansu a cikin mizanin hasanat nasu. Allah raya iyalinsu, ya raya zurriyansu. Allah jikan iyayenmu da mahaifanmu da malamanmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.